Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa suna ta maganganu da nasiha, ba komai ba ne yasa suke yin haka saboda ciwon da suke ji a zukatansu da damuwa idan an taba addinin Allah, wanda kuma wannan yana da asali ne daga abin da Allah ya ɗau alkawali wa waɗanda suke ma'abota ilimi. Idan ka sani ka sanar, to idan ka sani ana saba wa Allah ka ƙi yin inkari, to kai ma ka ƙi sanarwa, to sai Allah ya haɗa ka da kai da wanda suke aikata laifin, sai ya la'ance ku baki ɗaya, kamar yadda Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sai ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Idan muka yi shiru muka ƙi musu inkarin wannan abin da suke na ƙaryata alƙur'ani, domin addinin musulunci ya ginu akan ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To su sun ce sun yi imani da alƙur'ani, kuma a lokaci guda kuma suka ƙaryata alƙur'ani, domin shi alƙur'ani umarni yake da abu Allah abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce ka yi imani da alƙur'ani kaɗai ka bar sunna, to har yanzu dai addinin ka bai cika ba, ka ma ƙaryata alƙur'anin ba kai kuma ka gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa sau da dama a cikin alƙur'ani za mu ga ayoyi suna shiryatarwa zuwa ga ayiwa wanda suke barna inkari, bal ma yana daga cikin khususiyya ta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To a wata ayar kuma Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul nisa'i, Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce innakum idan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Haka Allah ya ce. Lafazin wa qad, malaman lugha suka ce wawun ɗin nan wawi ce isti'nafiya, kad kuma harfu tahqiqin wa tawkid. Lafazin nazzala ala wazni fa'ala ala kathratil fi'l, an sassaukar, yana da bambanci da nazala. Amma da aka ce nazzala an sassaukar kenan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an sassaukar fil kitabi a cikin littafi. Me ake nufi da alkitab a nan? Lafazin alkitab yana zuwa da ma'anoni sama da 10 a cikin alkur'ani. Ma'ana ta farko yana zuwa da ma'anar lauhul mahfuz, kamar yadda malam Anas ya kawo mana. Ɗaya daga ciki shine lauhul mahfuz, inda Allah ya faɗa cikin suratul an'am wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin, sai ce illa fi kitabin, ce indana kitabun Hafiz wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Nan ma lauhul mahfuz ake nufi. Wannan ma'ana ta ɗaya kenan. Lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar wani ainihin wato lokaci sananne, hatta ya bulugal kitabu ajala, yana zuwa da ma'anar hisabi, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, hisabi ake nufi a nan. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar at-taura ta Annabi Musa alaihi salam, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injil illa min ba'di. Sannan yana zuwa da ma'anar al-injil, littafin annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Da haka a nan ana nufin ahlul kitab, ba ana nufin littafi Alkur'ani ba, ana nufin Linjila, ainihin wato littafin da aka saukarwa annabi Isa alaihi salam. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar ilimi, laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar ainihin wato wani abu na rubutu, ba wai littafi ba. Wa yu'allimuhu alkitaba, ana an ce alkitaba amma ana nufin me? Ba littafi ba, ana nufin me? Rubutu. Wannan shine kaɗan daga cikin ma'anonin lafazin alkitab. To shine Allah ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi, an sassaukar a gare ku wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil kitabi, a cikin alqur'ani. An malaman lugha suka ce anna mukhaffafatun min ath-thaqila, ma'ana asalinta ma'ana Anna ce sai aka rage mata nauyi sai ta koma an, kamar yadda al-Imam Akhfash da Farra da Imam Zajjaj da sauran malaman lugha suka tafi. Ibn Hisham al-Ansari shi ma ya tafi akan cewa asalinta anna ce aka rage mata nauyi sai ta koma an. An idza sami'tum ayatillah, ayoyin Allah kala biyu ne, ayatillah kauniya, ayatillah shar'iyya. An idza sami'tum ayatillah yakfuru biha wa yustahza'u biha, irin wannan abin da suke yi waɗannan 'yan tatsine ɗin, don ba sunan su 'yan qur'aniyun ba, domin sun karyata alqur'ani, ba za a jingina zuwa ga alqur'ani ba, sai dai a ce 'yan tatsine ko a ce 'yan qalaqato. Wannan shine sunan da ya kamata a kira su da shi. To shine Allah ya ce idan kun ga ana wa ayoyinsa izgili, to sai ya ce fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna a wajen su. Kai Ahlus sunna wanda kan yadda da alqur'ani, kai yadda da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka bauta wa Allah da wannan. Idan ka ji suna ka tawarar su, kada ka zauna a inda suke, domin in ka zauna sai Allah ce innakum idan mithluhum, ay hina kaunihim yakhuduna fi ayati llahi wa yastahzi'una bi ayati llah wa antum jalisun ma'ahum, kuna zaune tare da su, to antum mithluhum, kamar su kuke fil wizr, wajen laifi, wal ithm, da kuma abin da suka aikata na saban Allah. Sai Allah ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattara munafikai da kafirai a cikin wutar jahannama, Allah ya kiyaye. A wata ayar cikin suratul an'am Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan. Al-imam Ibn Amir Shami ya ce wa imma yunassiyannaka shaytan, a qira'ar sa kenan, fala taqud ba'da dhikra ma al-qawmi zalimin. A gurguje kenan wannan janibin da yasa malamai suka hasala suke faɗar abubuwan da suke yake zukatansu na damuwa akan halin da aka jefa wasu, aka sace musu imani, domin sace imani shine mafi girman tashin hankali akan a sace maka dukiya. Allah ya sa mu dace. A gurguje malam ya ɗauko bayani game da waccan shubha da wancan bawan Allah ya abin nan, kuma lokaci bai kai ga bayuwa zuwa ga ya gama ba. Zan karanto mana hadisi guda ɗaya, yana nan a ainihin wato cikin Musnad na Imam Ahmad, a ƙarƙashin Musnad na Aisha, Allah ya da ita, take cewa ainihin wato farkon abin da aka fardanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sallah raka'o'i biyu biyu banda sallan magrib, wannan ta kasance guda uku ce. Sannan Allah madaukakin sarki ya cika masa azahar daga biyu ta koma huɗu, sannan kuma al'asar daga biyu ita ma ta koma huɗu, hakanan isha'i daga biyu ta koma huɗu, sallar asuba kuma aka batta a yadda take. Wannan an biya bashi na dangane da tambaya da tahaddi da wannan ainihin wato ɓarawan imani yayi, ainihin wato an maida masa amsa. Abu na ƙarshe da zan tike akai, ana nuna mun lokaci yayi, shine duk wanda yake kan wannan tafarki na yan tatsi ne ya tambayi kanshi a yanzu da yake raye, ya kaddara a kiyama yake rufe idonsa ga mala'iku, ga shi a gaban Ubangiji an tashi kiyama akan abin da yake yi. Idan an tambaye shi a yanzu a duniya zai iya ba da ansa? Idan ya kasa ba da amsa, to ya kaddara a ranar lahira in ya kasa ba da amsa, to ya san makomarsa. Wannan shine abin da nake so a fahimta. Ya rufe idansa ya zauna ya yi tunani. A walam ya tafakkaru, ba za su yi tunani ba? Idan suka kasa ba da amsa a yanzu akan tahaddi da malamai suka karanto tambayoyi, in suka kasa ba da amsa, idan ba za su iya bayarwa ba kuma malaman su ma suka gaza, to sani akan bata yake. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila ne bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu, fa hal antum muslimun, fa hal antum muntahun. Allah ya sa mu dace. Da haka dai su zauna su yi wa kansu tambaya, balil insanu ala nafsihi me inna hadainahu sabila imma shakira wa imma wa hadainahu. Allah ya sa mu dace. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.